Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a wannan channel ta mai albarka ta Take Abdallah. Kamar yadda muka saba, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zai nuna mana wani sabon platform wanda aka yi launching ɗinsa yau yau ɗin aka yi launching ɗinsa. Platform ɗin yana da kyau sosai da sosai, domin kuwa wato suna ba da kamashi sosai ga wanda ya yi referral ɗin mutum ya sa kuɗi a cikin wannan platform ɗin. Sannan kuma idan duk wanda ya rijista za su ba shi ₦500. Sannan minimum withdrawing, abin da za ka iya withdrawing, ko da misali a ce ₦100 ne a cikin account ɗin naka, za ka iya withdrawing ɗinta lafiya lau zuwa cikin account ɗinka. Sannan kuma babu wani wato withdrawing fee da za ka biya, wato ba za su cire maka wani percentage daga cikin abin da za ka yi withdrawing ba. Duk abin da kake da shi, misali in kana da 300, kai tsaye za ka cire ta lafiya lau ta shiga cikin account ɗinka ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma duk wanda ya rijista za su ba shi ₦500, wanda wannan 500 ɗin ba su da baka damar cire ta ba sai misali ka yi musu referral ɗin mutum. Misali in ka yi referral ɗin mutum da ya saka kuɗi, kai tsaye za su baka wato kamasho na wannan referral ɗin nashi da kai da kuma wannan 500 ɗin da suka baka, wanda za ka iya cire 1,000 ma ba tare da ka sa ko sisi ba. Da haka domin ganin yadda tsare-tsaren platform ne yake, sai ka gyara zama domin ka biyo mu tun daga farkon bidiyon har ƙarshe, domin idan ka wuce wani gurin za ka iya wuce inda yake da matuƙar amfani. Kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta bai danna alamar nan ta subscribe ba, ya daure ya danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Hakan zai sa a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da shi. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Kamar yadda kuke gani, wannan shine wato application ɗin na HPE. Wannan shine platform ɗin. To kai idan ka tashi za ka je ka rijista ne, wanda zan bar mana link a description wanda za ka bi ka domin ka je ka yi rijista kamar yadda muka saba. To idan ka yi rijista, idan ka danna link ɗin zai nuna maka wajen login kamar misali nan gurin. To idan ka zo nan gurin, ka ga idan ka taɓa yin kana da kai rijista ne za ka sa nan. To idan baka taɓa rijista ba, za ka zo go to register nan gurin kenan. Wanda idan ka zo daidai nan gurin, za ka zo nan gurin ka saka lambar wayarka kamar yadda aka saba. Ba za ka yi amfani da ziron farko ba, za ka zo ka saka lambar wayarka ne ba tare da ka yi amfani da ziron farko ba, misali kamar haka. Nan gurin za ka zo ka saka password naka guda wato shida kamar yadda aka saba, sannan kuma ka maimaita su a nan gurin. Misali bayan ka saka wannan password naka guda shida, za ka yi nan ƙasa kamar yadda kuke gani, nan ga recaptcha. To sai ka zo ka kwafi abin da yake a nan gurin. Kamar yadda kuke gani akwai 62 sai 75, sai ka zo ka danna register. Idan ka danna register sai ka jira shi. Yawwa, kamar yadda kuke gani yanzu bara in danna register, gashi nan yana loading. Kamar yadda kuke gani, gashi nan register ta yi successful, mun riga da mun buɗe wato wannan platform lafiya lau. Idan ka kalli nan sama za ka ga cewa ga 500 nan sun baka kyauta ba tare da ka sa komai. Wannan ita ce welcome bonus. Sannan idan ka yi nan ƙasa za ka ga yanayin yadda tsarin su yake. Gashi nan idan ka saka 3,000 kullum, kullum 3,000 za, kullum 300 za ta dawo maka. Sannan kuma ga adadin abin da za ka cire nan, ga adadin abin da zai dawo maka a cikin kwana 2 kamar yadda kuke gani. Sannan idan ka yi nan ƙasa ga na 10,000, wanda idan ka yi recharging na 10,000 shi ma ga abin da zai dinga dawo maka, 5% zai dinga dawo maka kullum. Sannan kuma misali ga na 50,000, idan kai ƙasa gashi nan har zuwa na miliyan 1. To misali idan kana so ka saka na wato wannan minimum ɗin wato 3,000, za ka danna wajen buy now, sai ka zo ka danna wajen buy. To dole sai ka yi amfani da coins domin ka yi amfani da coins ɗin za ka yi amfani domin ka yi recharge. To kuma baka da kuɗi a cikin wato platform ɗin wanda ya isa, wanda 500 kawai gare ka, to kaga akwai buƙatar ka sa kuɗi domin ka sayi wannan coins ɗin. To ta wace hanya za ka bi ka sayi wannan coins ɗin? Akwai wato channel 1, akwai channel 2, sannan kuma akwai wajen wato pay with balance. Idan already ka riga ka saka kuɗi, to sai ka amfani da wannan wajen balance ɗin domin ka sayi wannan coins ɗin. Duk coins guda ɗaya wato daidai yake da ₦1. Sannan kuma idan ka yi recharge na farko za su baka kyautar ₦200. To misali kana so ka sayi coins guda 300, to za ka zo misali ba za mu yi amfani da channel 2, to za mu zo mu danna wajen recharge. To recharge ɗin daman as usual kala kala ne. Misali za ku ga cewa ga abin da suka ba mu. To nan gurin gashi nan adadin abin da aka saka 3,000, sannan kuma ga sunan wanda za ka tura da wannan kuɗi. Sannan bankin as usual kamar yadda aka saba UBA ne. Sannan ga account number nan za ka zo ka yi copy.
Sai ka zo ka yi copy ɗin wannan narration ɗin domin ka saka musu a wajen wato bayanan da za ka yi musu. Sannan kuma ka yi amfani da application wajen yin wannan transfer ɗin. Sannan kuma nan za ka yi uploading wato wannan receipt ɗin. Misali in a Kuda Bank ne ko a wani banki ko OPay, za ka yi screenshot ɗin wato receipt ɗin cewa wannan ga kuɗin ka tura, sai ka upload ɗin wannan receipt a nan. Sannan kuma nan sai ka rubuta sunanka wanda kake amfani da shi a bankin, ma'ana sunan da za a gani a wannan wato transfer da kai. Sai ka danna submit bayan ka tura kuɗin kenan, sai ka danna submit. Kai tsaye bayan ka gama ka tura kuɗin ka danna submit, za su saka maka kuɗinka. Sannan kuma akwai wata hanya ta daban wanda za ka yi amfani da ita, ita ce channel 2, channel 1 kenan, wanda channel 2 muka yanzu. Misali shi kuma za ka ga cewa ba ya yi da bambanta da yanayin wannan. Idan misali kuma kai baka da wani application wanda kake tura kuɗi da shi, to za ka iya amfani da nan gurin. Kamar yadda kuke gani, ga sunan nan, kamar yadda kuke gani ga kuɗin da aka tura, ga transaction fee kuma, wato babu wani transaction fee da za su baka. A nan gurin za ka zo ka saka ga email, za ka zo ka saka email ɗinka da wato number wayarka da kuma kuɗin da ka tura. Misali sai ka zo, misali sai ka danna nan gurin. To a nan gurin kamar yadda kuke gani ga email ɗinsu, ga komai da komai. To a nan gurin za ka zo ka zaɓa da me za ka yi transfer ɗin, za ka yi amfani da ATM card ɗinka ne ko kuma bank transfer. Sai ka zo misali za ka yi amfani da bank transfer, sai ka jira shi ya gama wato processing. Gashi nan sun ce maka ka ɗan jira. Kai tsaye bayan ya buɗe maka, misali idan kai baka da application wanda kake amfani da shi, misali baka amfani da application, kana amfani da USSD code ne na normal na wayarka wajen transfer, wato normal transfer kenan. To nan za ka zo nan ga sunan bankin nan da za ka tura kuɗin, sannan kuma ga wato sunan shi wanda za ka tura da kuɗin. Sai ka kula da wannan abubuwan domin kai transfer ɗin successful ba tare da a samu matsala ba. Sannan nan gurin za ka zo kai copy ɗin account number ɗin, domin ita ce za ka je kai wannan transfer ɗin ka tura mata. Sannan kuma wannan account number ɗin zai transfer ne a cikin wato minti 10. Ka tabbatar da cewa wajen yin transfer ɗin ka yi transfer ɗin shaf shaf a cikin minti 10 ka yi gama lafiya lau. To kana gama transfer ɗin kawai sai ka zo nan wurin ka danna "I have made this transfer". To a nan ne za su tsaya su kuma su yi confirming ɗin cewa eh, tabbas ka saka wannan kuɗin. Bayan sun gama komai sai ka dawo cikin application. To misali idan sun riga sun saka maka kuɗinka, to ka ga in ka zo siyan coins, misali idan ka dawo, misali idan suka saka maka kuɗinka, ka ga abin da za ka yi kawai za ka zo ka danna wajen buy now ɗin nan ne. To ka ga yanzu za ka zo ka sayi coins kenan. To kana danna wajen buy ɗin nan, kai tsaye za ka sayi coins ɗin lafiya lau. Da zarar ka siya sai ka zo ka yi invest ba tare da wata matsala ba, wanda za ka yi amfani da wajen pay with balance. Kana danna recharge ko shi kenan, ka riga da ka yi lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Za ka wanda nan take kana yi za su baka 300 ka, wanda idan ka haɗa da wannan 300 da za su baka bayan ka saka 3,000, wanda idan suka baka 300 ka ga zai kama 800, wanda 800 ɗin nan za ka iya withdrawing ɗinta nan take kuma za su daga cikin account ɗinka. Sannan idan ka dawo wajen me ɗin nan, nan gurin kenan, za ka ga cewa ga wajen wato bank, wato add bank card, za ka zo ka saka bayanan bankin ka a nan gurin, misali nan gurin kenan. Yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani, za ka zo ka sassaita komai lafiya lau a nan gurin kenan. Sannan kuma ga wajen download application da za ka zo daidai nan gurin domin ka yi download na application ka danna nan gurin, wanda ni already ina da application ɗin, to kaga ba buƙatar na yi download wani application ɗin. Sannan kuma ga wajen wato withdraw, yanayin yadda tsarin withdraw ɗinsu yake kamar yadda na gaya muku, wato gashi nan kamar yadda kuke gani, idan kuɗinka suka kai 1,000 za ka iya withdrawing ɗinta ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma ga wato adadin kuɗin da kake da su, in dai kuɗinka suka kai 1,000, kai tsaye za ka iya withdrawing ɗinsu. Misali kana da 1,000 kana so ka yi withdrawing, misali bayan ka saka ta za ka danna wajen withdraw. To ba za su baka dama ka yi withdraw ba saboda baka saka bayananka na banki ba, ma'ana baka saka account number ɗinka ba da sunan wato misali nan gurin za ka zo ka saka username ɗin naka da kake so ka yi amfani da shi a nan gurin. Misali za ka yi amfani da wannan, sai ka zo ka saka account number ɗin naka wanda za ka yi amfani da shi a nan gurin, sai ka zo ka saka ta misali kamar haka. Idan ka saka account number sai ka zo ka zaɓi banki, misali basa Access. So a nan gurin kuma za ka zo ka saka wato login password ɗinka, password ɗin da kake amfani da shi wajen yin login, sai ka saka shi a nan, sai ka danna musu submit, wanda hakan zai baka dama domin ka yi rijista lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Sannan misali ma idan baka so ka saka kuɗi, idan kana so ka yi aiki da shi ba tare da ka sa kuɗi ba, shi ma wannan abu ne mai sauƙi wanda za ka zo ka yi copy ɗin wato invitation link ɗinka nan gurin kenan. Da zarar ka yana za ka ga cewa ka yi copy successful.
Wanda duk wanda ka tura wa wannan wato invitation link ɗin ya register ko ya saka kuɗi, za su baka wani kaso, ya danganta da adadin abin da ya saka. Duk adadin yawan kuɗin da ya saka, to adadin abin da za ka samu a matsayin referral. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo sosai. Sannan kuma kafin ka sa kuɗi, ka tsaya ka yi wato do your own research, ka tsaya ka yi tunani a kan wato shi wannan platform ɗin, domin gaskiya dai platform ɗin sabo ne kuma ana saka kuɗi da shi sosai da sosai, amma sai ka tsaya ka yi naka tunanin kafin ka fara amfani da shi. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo sosai. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Sannan kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka, danna min alamar like. Mun gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.